Assalamu alaikum. Masu kallo, a yau za mu koyi types of fraction, ma'ana nau'uka na fraction, ma'ana kaloli na fraction da muke da su. Idan mai kallo ya kalli kan allo, zai ga muna da kalan fraction guda uku. Akwai waɗansu, amma za mu taƙaita a nan saboda koyon karatu muke daga mataki na ƙasa-ƙasa. Na farko muka ce proper fractions, ma'ana fraction wanda ya dace. Fraction wanda ya dace, kenan akwai wanda bai dace ba. Abin da muke nufi shine kamar dai haka: ɗaya bisa biyu, biyu babba ne domin ya fi ɗaya. Saboda haka yaya ya goyo ƙani, kaga daidai ne wannan, babu laifi kana yaya ka goyo ƙaninka, sai a ce eh, lallai ya dace. Haka nan ga wani misali kuma, kana iya cewa uku bisa bakwai, bakwai dai ya fi uku, kuma ga shi shi ne yake ɗauke da uku, sai mu kira shi da proper. Haka nan muna iya samun mu ce 300 bisa 500. Ita ma dai haka, 500 ta fi 300, saboda haka ya dace babba ya goyi ƙarami. Mai kallo, za ka ta buga misali. Wannan shine improper, sorry, wannan shine proper fraction, ma'ana fraction wanda ya dace. Sai fraction na gaba shine improper fraction. A improper fraction shine fraction wanda bai dace. Muna amfani da wannan kalmar ne don mai kallo ya fahimci bambanci ɗin. A nan mun ce babba ya goyi ƙarami, to a nan kuma ƙaramin ne zai goyi babba, shi yasa muka ce bai dace ba. Kamar dai kai mai kallo ko ke mai kallo ka goyo ƙaninka, ko a ƙaninka ya goyo ka, ko ƙaninki ya goyo ki, kaga za ka ci za a ce baka da imani, bai dace ba. Shi yasa muka kira shi da improper. A shi kuma misalinsa shine nan dai muna da biyu, to sai mu ce biyun nan ta goyo 10, ko mu ce ta goyo 11. 11 dai ya fi biyu, saboda haka bai dace ƙaton banza irin wannan ya hau kan ƙarami ba. Sai mu ce ga wani mara imani, sai mu kira shi da improper. Muna yi ne da Hausa don masu kallo su fahimce mu. A bayan ka yi haka, za ka je ka misali na gaba. Duk wata namba da ka iya canka, ni dai na canki takwas. Mai kallo, duk wacce ka ɗauka, ni na ɗauki biyar. Takwas dai ya fi biyar, saboda haka improper, domin ƙarami ya goyi babba. Duk number da ta zo a ranka, rubuta ta kawai. In ka rubuta, ɗauko wata ƙaramar number ka saka, amma dabarar da za ka yi, kar dai ya zamo number saman za ta iya raba ƙasan daidai, nan kuma ka shiga wani babi daban. So sai ka ɗauko wacce wannan ba zai ta raba ta daidai ba. Kamar misali ka sanya bakwai, 12 dai ya fi bakwai, saboda haka ƙarami ya goyi babba, improper. Sai mu ce etc, ma'ana da sauransu da sauransu. Mai kallo, kai ta ba da misalanka. Bayan mun koyi wannan, sai na gaba mai suna mixed number. To shi mixed number haɗaka ne na abu guda biyu. Nambobi da muke ƙirgawa yau da gobe wanda muka saba, 1, 2, 3 da makamantansu, su za ka ɗauko sai ka haɗa da proper fraction da ka koya a ɗazu. Sai ka ce misali yanzu ka ce ka ɗauko 1, sai ka ɗauko kowanne ɗaya daga cikin waɗannan proper fraction wanda ka ga ya kwanta maka. Misali ka ce 3 over 7 ɗinkan nan, gashi ka ɗauko sa. To yanzu wannan ka samo mixed number, ga whole number ga kuma proper fraction. To yadda ake karanta wannan da Turanci, sai ka ce one whole number 3 all over 4, one whole number 3 all over 4. Haka ake karanta wannan. Haka nan kana iya cankan wani number, misali ka ce biyu ko huɗu ko bakwai, duk number da ka ɗauka. Har yanzu dai muna bada misali da waɗannan, sai ka ɗauka da ita, sai mu ce ka ɗauko ɗaya bisa biyunka. Ita ma dai zaka in ka zo karanta ta, zaka ce two whole number 1 over 2. Haka nan in ko ka ɗauki waccar mai 300, kana iya saka 10 in ka ga dama a nan. In ka ga dama, duk number da mai kallo ka saka ka yi daidai. Muna saka nambobi ne a babi na koya. Sai ka ce 300 bisa 500. Mai kallo, idan kai haka, to wannan shi ake kira mixed number. Mai kallo, kada ka manta kana tare da tashar Hausa Maths TV. Ka subscribe, ka yi sharing wannan bidiyo ɗin.